Ƙasar Rasha ta sake buɗe ofishin jakadancinta a Burkina Faso bayan rufe shi fiye da shekaru 30. Ma'aikatar ƙasashen waje ta Burkina Faso ce ta bayar da sanarwar mako guda bayan da Faransa ta sanar da rufe nata ofishin jakadancin a Ouagadougou, babban birnin ƙasar.
In October, Ouagadougou signed a deal with Moscow to build a nuclear power plant.
Wakilin BBC yake cewa a watan Oktoban da ya gabata ne Burkina Faso ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar gina tashar makamashin nukiliya domin samun ƙarin wutar lantarki a ƙasar. Gwamnatin Mali da Nijar da Burkina Faso dai dukkaninsu sun ɗauki hanyar ƙulla alaƙar soji da tattalin arziki da ƙasar ta Rasha. Sojojin Uganda sun ce sun kashe kwamanda daga 'yan awaren ADF da ake zargi da kai wasu miyagun hare-hare. Rundunar sojin ta ce ta kashe Musa Kamusi ne yayin wani samame a gandun dajin Kibale National Park, wanda ke kusa da iyakar ƙasar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Dama dai sojojin sun daɗe da baza komarsu ta neman Musa Kamusi bisa zargin kisan kimanin ɗalibai guda 40 a wata makarantar kwana a watan Yuni. Sannan kuma sun kashe wani bature ango da amaryarsa 'yan Burtaniya da Afirka ta Kudu tare da mai musu jagora a yadda suke wani rangadi. Har wa yau dai wato mutumin ana zarginsa da kashe wasu manoma da kuma wasu mashaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni inda kuma za mu fara daga Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ci tarar kamfanin sarrafa taba mallakin Amurka da Burtaniya tsabar kuɗi har sama da dala miliyan 100 bisa zargin karya dokokin kiyaye lafiyar al'umma saboda karɓuwar da ya samu a ƙasar. Matakin dai na zuwa ne bayan da hukumar kare haƙƙin masu siye da sayarwa ta Najeriya ta gudanar da wani bincike kan ayyukan kamfanin tun 2020. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a baya-bayan nan. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji haɗa mana dangane da wannan al'amari.
Sanarwar hukumar kare haƙƙin masu siyan kaya da kuma gasa ta Najeriya ta ce ta ci tarar kamfanin sarrafa taba sigarin mallakin Amurka da Birtaniya ne sakamakon karya dokar hukumar na takaita ta'ammali da taba a ƙasar. Haka kuma ta ce tun a cikin watan Agustan shekara ta 2020 aka kaddamar da wani bincike kan ayyukan kamfanin bayan samun wasu bayanan sirri da suka sa suka faɗaɗa bincikensu da kuma tattara bayanai don bin ba'asin wasu abubuwa da ake zargin kamfanin na aikatawa ko aka yi a madadinsa. Sannan kuma ta ce kamfanin na sarrafa taba mallakar Amurka da gabatar mata da rahotonsa na shekara 2 da ke nuna ya bi dokar ƙasa da wanda ke nuni da cewar ya samu sa ido daga hukumar, tare da sauke nauyin da aka ɗora masa na gargaɗin al'umma irin lahanin da taba sigari ke yi ga wanda ke sha. Haka kuma ta ce kamfanin sarrafa taba mallakar Amurka da Birtaniya da ke Najeriya zai biya tare dalar Amurka miliyan 110 dogaro da sashe na 155 na dokar da ta kafa hukumar kiyaye haƙƙin masu siye da kuma gasa ta Najeriya ta 2020 da ƙaramin sashe na 4(2) cikin baka na dokar hukumar da aka sabunta a shekara ta 2021. A wani ɓangare kuma, mataimakin shugaban hukumar ta kare haƙƙin masu siye ta Najeriya, Mr. Babatunde Irukere, ya ce matakin da suka ɗauka kan kamfanin na nuni da cewar akwai buƙatar dukkanin kamfanoni su ringa kiyaye dokokin ƙasa tare da bin ƙa'idoji don samar da ci gaba mai ɗorewa. Haka kuma ya ce ba su da niyyar rufe wani kamfani daga gudanar da harkokinsa a ƙasar, amma dole ne dukkan wani kamfani da ke gudanar da harkokinsa a Najeriya ya fahimci cewa idan ka saɓa doka, to dole a ɗauki mataki a kanka.
An gaida Khalifa Dokaji da rahoto kan cin tara. To shi kuwa Bankin Duniya mummunan albishir wa Najeriya, inda ya hasashen cewa za a ci gaba da samun taɓarɓarewar matsalar tsaro da rikicin 'yan bindiga da matsin rayuwa a ƙananan hukumomin jihohi shida na arewacin Najeriya har nan da watan Mayun shekara mai kamawa. Jihohin kuwa sun haɗa da Borno da Kaduna da Katsina da Sokoto da Yobe da Zamfara da kuma Adamawa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza kan wannan.
Bankin Duniyar ya bayyana haka ne a rahoton baya-bayan nan da ya fitar game da samun wadataccen abinci a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi na duniya. Hasashen bankin ya bayyana cewa rashin nagartattun tsare-tsaren tattalin arziki sun haifar da raguwar samun amfanin gona a Najeriya, abinda kuma zai shafi batun samar da abinci a ƙasar. Waɗannan matsalolin, in ji wannan rahoton, su ne za su ƙara ta'azzara wannan matsala ta rashin tsaro a waɗannan yankunan na arewacin Najeriya.
Dr. Kabiru Adamu masani ne kan lamuran tsaro a Najeriya da ma yankin Sahel, ga kuma abin da yake cewa game da wannan rahoton.
To abin da ya nuna ɗin a nan a Najeriya cewa na farko akwai matsalar tsaro, yadda misali matsalar tsaron ya rage damar da manoma suke da shi na su kai ga gonakinsu har su iya noma yadda suke buƙata, yadda suke so. Abu na biyu shine irin tsari wanda ita gwamnati take bi na gabatar da ababe waɗanda manoma ke buƙata, daga abin da ya kama daga taki zuwa sauran ababe dai waɗanda manoma ke buƙata, cewa akwai ƙarancin sa, akwai kuma rashin bin tsari mai kyau wanda ya hana misali manoma su samu wayannan ababe a lokacin da suke buƙatar su.
To ko akwai matakan da gwamnatin Najeriya da ma jihohin da wannan abin ya shafa za su iya ɗauka domin kaucewa faɗawa cikin wannan matsala da shi Bankin Duniya ya yi hasashe?
Wato in muka diba ta ɓangaren tsaron, ita wannan gwamnatin da ta shigo na shugaba Bola Ahmed Tinubu, ina gani ba ta yi wata ɗaya da hitowa ba ta fito da wani tsari na cewa ta saka shi wannan ɓangaren na samun yawaitan abinci, wato food security kenan, a ƙarƙashin majalisar tsaro na ƙasa kenan, wato National Security Council. To amma abin da ya ba mu mamaki, tun da aka yi wannan sanarwar ba mu ga wani hanya ba wadda wannan majalisar ta zauna ta tattauna ta hito da tsari kuma. Sannan gwamnatin ta yi batun cewa tana za ta hito da wannan tsari na Fulaku. To muna fatan cewa a cikin ɗan ƙaramin lokaci za mu ga cewa an fara shi wannan tsarin, don batun abinci ba abu ne wanda za a iya jira. Yunwa na nan ya yi katutu a cikin ƙasa kuma yana damun wayannan yankuna wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ambata. Sannan haɗin kai tsakanin ta gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin nan, ya kamata mu ga an ƙarfafa shi wannan haɗin kan don a tabbatar da cewa an magance matsalolin da ke jawo rashin dama da su manoman suke da shi na samun ababen da suke buƙata, wanda zai taimaka wurin rage matsalar da manoma suke fama da shi a yanzu.
Rahoton ya ƙara da cewa abincin da ake sa ran nomawa a yankunan tsakiya da yammacin Afirka a bana zai kai sama da ton miliyan 76, abin da ke nuna za a samu ragin kashi 2% na yawan abincin da ake nomawa a waɗannan yankunan idan aka kwatanta da kakar da ta gabata. Kuma ana sa ran wannan tasgaron zai fi tasiri ne a ƙasashen Chadi da Mali da Nijar da kuma Najeriya. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Dubban ɗaruruwan Falasɗinawa na ci gaba da gudun hijira daga sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin birni, inda tankokin yaƙin Isra'ila ke kutsawa tare da yin lugudan wuta da sunan farautar mayaƙan Hamas. Ana tursasa fararen hula da cewa su bar Nuseirat da Bureij da Maghazi, inda sojojin Isra'ila suka umarce su da su nausa zuwa kudanci, wurin wasu sansanonin 'yan gudun hijira da aka kafa a gaggauce, sannan kuma a makare da jama'a. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce al'amarin ya daidaita akalla mutum 150,000 da suka hada da yara da mata da tsaffi. Babban mai kula da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Volker Turk, ya ce yanayi a yamma da kogin Jordan na ƙara taɓarɓarewa, inda ya nemi Isra'ila da ta kawo ƙarshen abin da ya kira kisa ba bisa ƙa'ida ba akan Falasɗinawa. Volker Turk ya ƙara da cewa yin amfani da ƙarfin soja kuma fiye da kima tare da takaita zirga-zirga da ke shafar Falasɗinawan na da matuƙar tayar da hankali. Jami'in ya ce yanzu sun tantance mutuwar Falasɗinawa 300 da suka hada da yara 79 a yamma da kogin Jordan tun farkon watan Oktoba. Kuma a cewarsa Yahudawa 'yan kama wuri zauna ne suka aiwatar da akalla takwas daga cikin kashe-kashen. China ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke arewacin Myanmar da su bar wurin saboda ta'azzarar rikici tsakanin sojoji da 'yan tawaye.
The Chinese embassy in Myanmar said the safety risks for people in the northern Laukkai district had escalated.
Wakilar BBC ta ce ofishin jakadancin China a Myanmar ya gargaɗi 'yan ƙasarsa da su kula da ƙaruwar haɗarin da ka iya shafar lafiyarsu a gundumar Laukkai, sakamakon ƙazancewar faɗa tsakanin ƙungiyoyin 'yan tawaye guda uku da sojoji. Mai magana da yawun ma'aikatar ƙasashen waje ta China, Mao Ning, ya kwatanta faɗan da mai girma kuma mai sarƙaƙiya. A farkon wannan watan China ta ce ta shiga.